Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Yau Asabar 25 ga watan Fabrairun shekarar 2023, ranar da ake gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya a Najeriya. Masu sauraro, Mahmud Lalo ne tare da Aisha Mu'azu muke farin cikin kasancewa tare da ku a wannan shiri na musamman wanda zai ta'allaka kan zaɓen da ke gudana. Aisha, barka da wannan lokaci.
Barka dai Mahmud, masu sauraro barka mu da kasancewa da mu a cikin wannan shiri. To amma kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, bari Sarfilu Hashim Gumel ya karanto mana kanun labaran duniya.
To yau Asabar masu kaɗa ƙuri'a a Najeriya sun yi tururuwa a rumfunan zaɓe domin zaɓen sabon shugaban ƙasa da 'yan majalisu. Wataƙila Rasha ta rage yawan samar da ƙananan jiragen nan marasa matuƙi da take kerawa Iran, a cewar ma'aikatar tsaron Birtaniya. Haka kuma za a ji cewa ƙasar Turkiyya ta fara aikin sake gina gidaje sakamakon ɓarnar da girgizar ƙasa ta yi a wannan watan.
To a cikin shirin namu na yanzu wanda za mu kwashe sa'a guda muna yi, za mu kawo muku rahotanni, sharhi da bayanai kan halin da ake ciki a sassan Najeriya yayin da ake gudanar da zaɓen na shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya.
Kazalika za mu je kai tsaye ga abokin wato abokiyar aikin mu Grace Alheri Abdu da ke Abuja da sauran wakilanmu da ke sassan Najeriya domin su faɗa mana halin da ake ciki a yankunan da suke. Za kuma mu buɗe layin wayanmu domin ku masu sauraro ku kira ku faɗa mana irin halin da ake ciki a yankunan naku yayin da ake wannan zaɓe. Lambar da za a kira ita ce +1 202 205 2655.
To amma Mahmud, bari mu fara da Sarfilu Hashim Gumel fili domin ya karanto mana labaran duniya.
Jama'a salamu alaikum, da fatan an yi lafiya, ga labaran duniya. Yau Asabar masu kada ƙuri'a a Najeriya sun yi tururuwa a rumfunan zaɓe domin zaɓen sabon shugaban ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai sauka daga mulki bayan cika wa'adinsa to da ke nuna an yi amfani da ƙananan jiragen a Ukraine tun kusan 15 ga watan nan na Fabrairu, yayin da aka ba da rahoton lalata aƙalla 24 a cikin tsakanin ƙarshen Janairu zuwa farkon Fabrairu. An lalata ƙananan jiragen masu yawa a cikin 'yan kwanakin farko na wannan shekarar, in ji ma'aikatar. Ma'aikatar ta Birtaniya ta ce mai yiwuwa ne Ukraine ta nemi ƙarin jiragen marasa matuƙi duk da mummunan yanayin da suke da shi na lalata wuraren da suka nufa. Wataƙila Rasha tana amfani da su a matsayin yaudara don karkatar da tsaron sararin samaniya Ukraine daga ingantattun makamai masu linzami na ƙasar Rasha, a cewar rahoton ma'aikatar. Shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky ya faɗi a ranar Juma'a cewa kisan da Rasha ta yi wa mutane da dama a Ukraine ba zai tafi a banza ba, ba tare da hukunta su ba. Ya ce yana son a gabatar da sojan Rasha da shugabancin siyasa a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta ƙasa da ƙasa. An ƙara ƙaimi wajen binciken da ceto a wata mahaƙar ma'adinan kwal da ta ruguje a arewacin Mongolia ta ƙasar China, yayin da ƙwararru suka inganta tsarin aikin ceto tare da aiwatar da tsari ɗaya a wuraren da dama ta hanyar amfani da na'urori da fasahohi masu inganci, a cewar wani ƙwararren aikin ceto jiya Juma'a. Mahaƙar ma'adanan kwal ta Alza da ke Mongolia ta rubta da misalin ƙarfe 1 na yamma agogon ƙasar a ranar Laraba, inda ta binne ma'aikata da dama da kayan aikinsu ƙarƙashin ɓaraguzai mai tsayin mita 80, kwatankwacin gini mai hawa 20. Ya zuwa yanzu rugujewa ta yi sanadiyar mutuwar mutane shida, wasu shida kuma sun jikkata, sannan wasu 47 sun ɓace, a cewar hukumomin yankin a yammacin ranar Alhamis. An tura jimlar ƙungiyoyi 23 da mambobi kusan 1,200 zuwa aiki a wurin. Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jami'an Pakistan sun ce akalla mutane 13 ne suka mutu sannan 14 suka jikkata a wani harin hatsarin mota da ya afku a hanyar Multan Sukur a daren Juma'a. Jami'in 'yan sanda na gundumar Rizwan Umar Gondal ya shaida shafin yanar gizo na Pakistan Dawn.com cewa wata mota bas ta tsaya a wato barin fasinjojinta su taimaka mutanen da ke cikin mota da ta kife, yayin da fasinjojin ke taimaka mutanen.
Wata motar jip ta kutsa kai cikin motar bas ɗin, wanda ya sanadin mutuwar mutane da jikkata. Hatsarin mota a Pakistan yawanci yana faruwa ne saboda keta dokokin hanya, wanda ke haifar da mutuwar dubban mutane da jikkata a kowace shekara. Daga ƙarshe, ƙasar Turkiyya ta fara aikin sake gina gidaje sakamakon ɓarnar da girgizar ƙasa ta yi a wannan watan, in ji wani jami'in gwamnati a ranar Juma'a, kamar yadda adadin waɗanda suka mutu a Turkiyya da Siriya ya zarce 50,000. Fiye da gine-gine 160,000 ne masu ɗauke da gidaje 520,000 suka rushe ko kuma suka lalace sosai a ranar 6 ga watan Fabrairu sakamakon girgizar ƙasar da ta kashe dubban mutane a Turkiyya da makwabciyarta ƙasar Siriya. Hukumar ba da agajin gaggawa AFAD ta sanar adadin waɗanda suka mutu a Turkiyya sakamakon girgizar ƙasar da ya ƙaru zuwa 44,218 a daren Juma'a. An sanar da mutuwar mutane 5,914 a Siriya a baya-bayan nan. Adadin waɗanda suka mutu a ƙasashen biyu ya haura sama da 50,000 yayin da ake fuskantar zaɓe cikin watanni. Shugaba Recep Tayyip Erdogan ya alkawarin sake gina gidajen a cikin shekara guda.
A gaida Sarfilu Hashim Gumel da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To, kamar yadda kuka ji a farko, wannan shiri na musamman ne inda za mu kwashe sa'a guda domin kawo muku bayanai, sharhi kan halin da ake ciki yayin da ake gudanar da zaɓen shugaban kasa a Najeriya haɗe da na 'yan majalisun tarayya. To, yadda ake zaɓen na shugaban kasa, wani batu da ya zamanto sabo a wannan zaɓe shine batun amfani da na'urar BVAS da hukumar zaɓe ta INEC ta samar domin tattara sakamakon wannan zaɓe. Kan haka ne kuma wakilin mu Abuja, Nasiru Adamu El-Hikaya, ya haɗa mana wannan rahoto da za ku ji.
Na'urar BVAS dai da ci gaba ne kan tsohuwar na'urar tantance rajistar zaɓe na da tasirin hana magudin zaɓe, don sakamakon zai tafi ta na'ura da zarar mai zaɓe ya kammala kaɗa ƙuri'arsa.
237, 238.
Kamar misalin nan na yadda ake zaɓukan baya, jami'in zaɓe zai riƙa ɗaukar ƙuri'a ɗaya bayan ɗaya yana bayyana wanda ya lashe har a kammala da kuma ayyana sakamakon zaɓen. Jami'a sashen labaru ta hukumar zaɓen, Zainab Aminu, ta yi ƙarin bayani kan yadda za ta kasance a rumfar zaɓe, kama daga tantancewa, kaɗa ƙuri'a da ma jiran ayyana sakamako.
Wannan raɗe-raɗi da yake yawo cewa ba za a yi amfani da na'ura ba, a'a, daga an yi amfani da na'ura sakamakon zaɓe za ta tafi kai tsaye zuwa yanar gizo. A wannan za mu iya cewa ba haka yake ba. Dokar mu tana nan kamar yadda muka tsara shi. Masu kaɗa ƙuri'a za su zo rumfar zaɓe, za a tantance su, za su kaɗa ƙuri'ansu, za su tsaya a gefe in suka zaɓi su sa ido akan yadda ake gudanar da zaɓen. Za su ba da tazara na kamar mita 3 daga rumfar zaɓe. Idan aka gama tattara sakamakon zaɓe, jami'in mu zai ƙirga, zai cike a takardar da muka tanadar don rubuta sakamakon zaɓe. Party agent da security da suke wurin za su saka hannu a kai. Daga nan kuma shi jami'in mu zai ɗauki hoton wannan takardar sakamakon zaɓen, sai a ɗaura ta a yanar gizo, saboda duk mutum a duk inda yake, idan ya shiga wannan result viewing portal ɗin, zai duba ya ga sakamakon zaɓe na rumfar zaɓe. Kuma dokar zaɓe tana nan akan za a yi tantance mai kaɗa ƙuri'a ne tare da jefa ƙuri'a, ba kamar yadda muka fara a baya ba, za a fara tantance mutum, a ba da lokacin tantancewa, sai kuma a ba da lokacin da za a dawo domin kaɗa ƙuri'a. To yanzu za a yi su ne a tare simultaneously, ana tantance ka kana kaɗa ƙuri'anka. So zaɓi ya rage naka, ko ka tsaya a rumfar zaɓe ka duba ka ga yadda ake gudanar da zaɓen, ko kuma ka tafi gida. Za a kuma fara gudanar da zaɓe ne ƙarfe 8:30 na safe, za a kuma gama shi ƙarfe 2:30 na rana. Amma idan akwai wanda yake kan layi kuma ƙarfe 2:30 ta yi, to za a ba shi dama ko da zuwa ƙarfe nawa ne domin ya kaɗa ƙuri'arsa.
Amincewa da sabuwar dokar zaɓe ta sa bin tsarin zamani a gefe da na gwari-gwari ko rubutu kan takarda. Duk ma dai matakan nan za su rage laifuka ne a lokacin zaɓe da daƙile hanyoyin a ringizon ƙuri'a. Shugabar kwamitin zaɓe ta majalisar wakilai, Aishatu Jibrin Dukku, ta ce.
Ce sun fara shirin kawo sabon kuduri na kafa hukumar da za ta hukunta duk wanda aka samu da take dokokin zaɓen.
Hukuma ce wacce muke so a kafa wanda ake ce za a ce mata Electoral Offences Commission. Wannan hukuma ita aikin ta kawai za ta yi hukunci ne akan laifuka na zaɓe. Laifuka na zaɓe na ba wai lokacin zaɓe kaɗai ba, a'a, kafin zaɓe. Yanzu kamar misali, in an zo meeting na zaɓe ka zo ka tada hankali, to wannan hukuma ta hukunta ka. Lokacin zaɓe idan ka zo ka ce za ka tada hankali, wannan hukuma za ta hukunta ka. Bayan zaɓe za ta hukunta ka. Domin mun ga cewa idan wannan doka wanda shugaban ƙasa ya rattaba ma hannu, wato Electoral Act ɗin nan, ita kaɗai ba za ta kawo mana demokradiyyar da muke so ba. Amma idan aka hada da wannan hukuma ta ladabtar da 'yan Najeriya, to ina ga demokradiyyar mu za ta kai inda muke so. Nan ba da daɗe ba, insha Allah, nan da 'yan satuttuka kaɗan za mu zo mu bayyanar wa jama'a su zo su ba mu shawarwari, wato za mu yi abin da ake cewa public hearing. Wani mataki ne idan an kai ga yi kawo kuduri sai ka yi domin ka ji ra'ayoyin jama'a ga baki ɗaya, ƙungiyoyi masu zaman kansu ne, hukumomi ne, a mu ma 'yan takarar kanmu, in kana da abin da zaka bayar, duka muna gayyata a zo, kowa ya ba da ra'ayinsa, sai mu tattara mu zo mu zauna mu tace mu dawo wa majalisa ta duba ta ga me za a tsame, sannan a yi ƙoƙarin kaiwa shugaban kasa. Insha Allah muna da wannan niyya.
Da alamun rashin amfani da rumfunan zaɓe 240 don ƙalubalen tsaro ba zai shafi damar jama'a da suka zaɓi wasu rumfunan ba da suke ganin za su kaɗa ƙuri'a cikin aminci. Nasiru da Maili Kaya, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.